To fa wata sabuwa, yanzu yanzun an ɗaura auren Gfresh. Don ba ku manta ba, wannan shahararren jarumin TikTok kwanakin nan da suka wuce kaɗan ya saki matarsa mai suna Maryam. Baccin wani rikici ya ɓarke a tsakaninsu, kuma wannan rikicin mafi yawanci munafukai ne da 'yan gulma suke haɗawa, inda wani lokaci sukan je su ce ma Maryam an ga Gfresh yana runguman mata. Kuma duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san wannan hali na rungume-rungume halin Gfresh ne, domin duk macen da ta san cewa lallai idan ta auri Gfresh ba za ta yarda ya dinga rungume-rungume da mata ba, to tun wuri gaskiya kar ta aure shi, domin Gfresh lalle duk wanda ya san shi a haka ya riga ya san shi. To don haka duk wacce za ta aure shi, ta aure shi da halinsa. In kuma kin san ke mai tsananin kishi ne, ko kuma irin matan nan ne mai ɗauka ma wuƙa su burƙa namiji su kashe shi, to tun da wuri kar ki auri Gfresh. Wannan magana shi ne na gaskiya, domin ita kanta Maryam lokacin da ta auri Gfresh lallai a haka ta gan shi, kuma ta ce ta ji ta gani tana son sa, kuma ta zo ta aure shi. Domin kafin ta aure shi lallai ya auri wata wadda ake kira Sadiya Haruna, ita ma shahararra ce a kafafen sada zumunta. Amma kuna ganin yadda aka yi uwar watsi da Sadiya Haruna, inda ta fito take tona masa asiri har ta ce lallai zarmanuninsa ba a tashi, wanda irin wannan maganganu da Sadiya Haruna ta faɗa a wancan lokaci ya tada hazo a kafafen sada zumunta matuƙa, wanda sanadiyar haka ma ta ga dai duk wannan abu da tema Garba Gfresh ransa bai ɓaci ba. Daga nan ta tashi ta tafi ƙasar Saudiya, inda take roƙon Allah ya wulaƙanta wannan bawan Allah. To amma ko maimakon Allah ya wulaƙanta shi, sai dai Allah ya ƙara ɗaga darajar shi. Da ba ko da wani lokaci in dai kai ka zauna da mutum tsakanin ga Allah, baka cutar da shi ba, kuma kai baka ha'ince shi ba, to duk wani abu da zai yi domin ya ga ya ci mutuncinka, sai ka ga Allah ya kare ka. Wannan cin mutunci da yake so ya maka, hakan bata faru ba, kuma haka kuma ta faru. Duk wani abu da Sadiya Haruna ta yi domin ta ɓata ma Gfresh suna, a ƙarshe dai sunan shi bai ɓaci ba, inda da kanta ta dawo ta ce lallai ta yafe ma Al'amin Gfresh. Kuma daga baya suka zo suka ci gaba da soyayya. Kuma wannan soyayya da aka sun ci gaba da Gfresh, lalle ana ganin ta yi ne domin ta kashe mashi aure, kuma gurin ta cika. Yanzu haka ta kashe mashi wannan aure. Ita kuma Maryam yanzu an mata sakiyar da babu ruwa, domin ga ta nan yanzu ko da ɗaya ba a yi da sakinta ba, yanzu gashi nan mijinta ya ƙara aure, wanda kuma jama'a da dama sun ba shawara akan ya maida wannan mata nashi, ya ce ba zai maida ita ba tun ta fito tana zagin iyayensa a kafafen sada zumunta, inda ya ce shi wannan aure da ya auri wannan yarinya lalle taimakon ta yi kuma taimakon iyayenta yi. To amma tunda ta nuna cewa lalle ita ba ta da mutunci, to bari ya rabu da ita kawai shine yafi. Wanda kuma yanzu wannan auren da aka yi ma Gfresh da ya ƙare yanzu, to lalle ita kanta mara yanzu abin zai bata mata rai, domin yanzu kafin ta gama idda za ta ga Gfresh harkokin da yake bai daina ba. To dama ita haka rayuwa take, ko da wani lokaci shi namiji inda yana da kuɗi, to dole ka gan shi a yanda ka gan shi a nan, ka ƙyale shi a nan. Kuma ko da wani lokaci kai yunkurin kace zaka ja da shi, maimakon shi ya ji kunya, to a ƙarshe kai ne mai jin kunya. Tunda yanzu dai ita wannan matar Gfresh yanzu a ƙarshe lalle ita za ta ji kunya, duk da ita ma yanzu an san tana gama idda, in tana buƙatan aure wani zai iya aurenta, ko a cikin 'yan social media ko kuma wani can daban. To amma kila hakan da aka yi mata, nan gaba za ta iya gyara halinta, ta haƙura ta rage wannan kishin, tunda kishin da ba zai ba maka amfani ba, to barin shi kawai shine yafi. Domin Gfresh dai Al'amin yanzu ka ce za ka raba shi da irin wannan soki burutsu dan kin aure shi, to gaskiya kin haɗa kanki da aiki, wanda kawai in kin ga ba ki iya ba, ki ƙyale shi haka kake aure shi. Mutanen mu su kuma yanzu suna da kuɗi, da inda ka je ka ba da kuɗi magana ya riga ya ƙare, za a ɗauko a baka, domin wani gurin ma ana neman ka ne kamar a baka kyauta. To dan da hakan ba zai taɓa yiwuwa ba ne ake yin haƙuri har Allah ya kawo miji. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka sha ɗin bidiyon nan, ka like. Muna godiya sosai. Ga cikun bidiyoyin dan ku kalla.
Masu kallo da sauraron IB Exclusive, yau dai ga mu a birnin Gombe, kuma mun zo ne na musamman yau domin shaida ɗaurin auren abokinmu kuma ɗan uwanmu, kuma za mu iya cewa sanannen celebrity na Northern Nigeria, wato Abubakar Ibrahim da aka fi sani da G Fresh Alamin Kano State Material, amma yanzu zai zama Gombe State Material saboda 'yar Gombe ta ɗauke shi, Maryam Mimi. A halin yanzu muna jiran wasu 'yan mintuna ne kaɗan domin a ɗaura auren, kuma manyan abokan ango ga su nan, su Aminu J Town ne, wanda kusan shi ne ma ya ruwa ya tsaki na wannan aure. Amma ga ango daga baya, ka leƙa musu shi su gan shi sosai.
To muna godiya masoya na duka, muna godiya. Mu muna nan akan raya sunnan Annabi da kyau.
Muna nan akan raya sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Juyo na fara magana.
Ga Aminu.
A jama'a, barkanku da wannan lokaci. Wannan kuɗi da kuke gani sadaki ne na auren G-Fresh. Yau 5 ga watan 12 2025. 5 ga watan 12 2025. Yanzu muna cikin jihar Gombe ne, cikin masallacin Juma'a, wanda G-Fresh zai zama ango na Maryam Mimi, wanda kamfanin IB Exclusive suka ɗauki nauyin auren nan tun daga kan sadaki, transportation, hotels da zai ajiye bakinsa, abincin da za a ci da duk abin da ya kamata. Wannan kamfani na IB Exclusive, matsayin G-Fresh na ambassador su, sun ɗauke mai nauyi 100%. Yanzu haka ga mu nan za mu shiga masallaci, za a ɗaura auren G-Fresh tare da Maryam Mimi. Allah ya saka mu wannan kamfani na IB
Wani ƙari shine daga nan an tashi za mu tafi da amaryarmu a je Bauchi a ɗanyi ƙaramin cocktail party, daga nan mu wuce Abuja a yi abin da zai faru.
Insha Allah. Me ka ango ya magana? Sawa ango.
Insha Allah we are heading to Bauchi da tare da ni da amaryata. Yawwa, za mu je a ɗan yi hayya hayya, a ɗan buga soki burutsu saboda a dinga yana sakin layi saboda su ma mutane su samu nishaɗi dan Umaru.
Saboda akwai da yawa waɗanda suke cewa wani ƙarya yake, wani kaza. A akwai abin da ba a ƙarya shi. Ba magana ƙarya da masallaci, ba a ƙarya da asibiti. Duk wanda yake neman a taimaka mutanen karkara, su ba wai sai sun yi ba me aka ce ba ko mutum so yake tara kuɗi ba. A na farko dai ya samu zaman lafiya, na biyu har harka asibiti, sai titi, sai ruwa idan za ka iya. To wannan ake buƙata. To ina ta bakin gwargwado, ina yin iya abin da zan iya yi. Kuma ni abin da nake yi, ina yin shi a matsayin kamar nuni ko kuma tunatarwa ga duk wanda yake da dama, ko kana Abuja, ko kana Lagos, ko kana ƙasar waje, ko kana ina ne, inda damar da zaka taimaka mutanen karkararka, to akwai wannan haƙƙin a kanka. Saboda akwai abubuwa da yawa wanda zaka duba ka kamar wai aikin gwamnati ne, wallahi aikin ka ne. Saboda in ka bar shi za a daɗe, zamanin ma sai shuɗi ba zo an yi wannan aikin ba. Kuma kai kana da damar da za ka yi, kaƙi ka ce a'a, gwamna ne zai yi ko shugaban ƙasa ne. Akwai abin da ka san na shugaban ƙasa ne, in ya fi ƙarfin ka wannan sai ka zira masa Allah ido, ko kuma ka yi ma gwamnati magana ka ce a taimaka. Abin da ka san za ka iya, ya kamata ka zo ka yi shi, saboda lokaci ne. Idan ka yi, misali ni an haife ni a garin nan, kafin a haife ni garin nan yana nan. In na rasu, me aka ce, in na mutu ma, me aka ce, garin nan na nan. Wannan dan ƙoƙarin da nake yi dai abu ne wanda na riga na taso cikin mabukata. Ma'ana babana almajiri ne, ni almajiri ne, ni iyayena ba masu ƙarfi ba ne suka tashi. Saboda haka ba ni da wani guri da ya wuce nan. Saboda haka dole in baka kallon bayanka, to ba za ka gode ma Allah ba. Dole sai ka riƙa kallon wani yana so ya zo inda kake, wani kuma yana so ya zo inda wancan yake, wani yana so ya zo inda wancan yake. To shine za ka gode Allah, ka tabbatar da ni'imar da Allah ya maka. Kuma ni na riga na yi ittifaqi, na imani da babu wani wanda Allah zai bashi ya bayar kuma ya ce wai me aka ce abin ya kare. Baya karewa. Duk wanda za a gaya ma, a gaya masa, kyauta ba ta sa kuɗi su kare ko kuma arziki ya kare. Kuma aje kuɗi ko hanawa baya sa ya arziki. Wannan magabatan mu sun gaya mana kuma mun gani a aikace, ni musamman ni na gani a zahirance. Kuma masallacin da ke gani na gina yanzu, wallahi sun matallahi ba zan ce maka ma me aka ta ga ta dalilin na samu kuɗin ba. Kawai kuɗin zuwa suke a yi, kuɗin kawai zuwa suke a yi. Daga lokacin da fara gina masallacin nan, na gaya maka me aka ta gomashin da na samu, ko iya addu'a ma da ake, Allah sanya alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ƙara basira, Allah ya ƙara irin wannan. In ka gani, to in ka aje wannan a zuciyarka ma sai kai ta bacci.